Mata 25 da ke takarar gwamna a Najeriya. A ranar Laraba ne hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ta ɗage zaɓen gwamnoni wanda aka tsara gudanarwa a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki, bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta ba da umarnin sake saita na'urar BVAS mai tantance masu zaɓe. Cikin 'yan takara 418 da ke neman gwamna a jihohin Najeriya, 25 ne kawai mata daga cikinsu. Hakan ya nuna cewa an samu raguwar matan da ke tsayawa takara a bana idan aka kwatanta da shekarar 2019. Mace ɗaya ce da take takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar a jihar Adamawa, yayin da jam'iyyar Labour Party ke da mace ɗaya da ke neman zama gwamna a jihar Rivers. Bayan waɗannan mata 25, akwai mata da yawa da ke matsayin mataimakan gwamna. Mafi shahara da su ne 'yan fim ɗin nan Funke Akindele a Lagos da kuma Tonto Dikeh. A tarihin Najeriya dai sau ɗaya mace ta taɓa yin gwamna a ƙasar, ita ce Virginia Ngozi, a yayin da ta yi watanni 3 kacal a ofis. Na ɗaya akwai jihar Abia, inda Lester Okoro Enenaya ta tsaya takarar gwamna a jihar. Enenaya, 'yar takarar gwamna mai shekara 62, ta kammala karatun digirinta ne a Jami'ar Queen Mary da ke London a shekarar 2007. Tana takara a jam'iyyar PDP daga shekarar 2019. Ta nemi sanata a birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jam'iyyar YPP. Johnson Ogbunele na da shekara 58 da haihuwa, tana takara ne a jam'iyyar SDP. Ta kammala karatunta a kwalejin lafiya na Nsukka kuma tana aiki a matsayin na ƙwararriyar likita a Birtaniya. A jihar Adamawa kuma akwai Aisha Dahiru Binani. Aisha Dahiru Ahmed Binani tana da shekara 51 da haihuwa, tana kuma neman matsayin gwamna ne a jam'iyyar APC mai mulki. Ita kaɗai ce da 'yar takara mace a jam'iyyar APC, kuma 'yar takara ɗaya mace a jihar Adamawa. A yanzu haka dai sanata ce da ke wakiltar Adamawa ta Tsakiya, kuma ita ce ke jagorantar kwamitin cimma muradin ƙarni na Majalisar Dattijai. Daga jihar Akwa Ibom kuma akwai Ekanem Abasikeme. Abasikeme mai shekara 35 ba ta da aure kuma tana takara ne a jam'iyyar AA a matsayin gwamna a jihar Akwa Ibom. Ta yi karatunta a jami'ar Oyo kuma tana harkar kasuwanci. Ita ce ke tafiyar da gidauniyar Senga Life, wacce ke taimakawa matan da ke fama da matsalar kansar mama. Mr. Udo Imem, 'yar shekara 43, tana takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Tana aiki a wani kamfanin mai, ƙwararriya ce a fannin tsare-tsaren ci gaba. Sai kuma jihar Benue, General Rosalyn Ada, 'yar shekara 51, tana takara ne a jam'iyyar ADP bayan da ta yi takara sau biyu a jam'iyyar APC da kuma PDP. Ta kafa tarihi da dama a matsayinta na mace ta farko ta zama cikakkiyar injiniya a arewacin Najeriya, mace ta farko kuma ta zama babbar manaja a hukumar ruwa ta jihar Benue, kuma ita ce mace ta farko ta zama shugabar manyan koguna 12 a Najeriya. Dabo Aduzuwa na 'yar shekara 54 a duniya kuma tana yin takara ne dai a jam'iyyar ZLP. Ta taɓa zama 'yar majalisar jiha kuma ta yi alƙawarin idan ta zama gwamna za ta kasance sarauniyar aiki. Sai kuma jihar Borno, inda akwai Fatima Abubakar. Fatima Abubakar tana da shekara 36 da haihuwa kuma tana takara ne a jam'iyyar ADC. A jihar Cross River akwai Abiyan Marikana. Abiyan Marikana, 'yar shekara 41, tana takara ne a jam'iyyar ADP. Daga jihar Delta kuma akwai Onikiji Helen. Helen, 'yar shekara 56, tana takara ne a jam'iyyar Accord. Sai kuma Cosmas Annabel. Cosmas, 'yar shekara 35 a duniya, tana takara ne a jam'iyyar APP. 'Yar kasuwa ce wacce ke da difloma a jami'ar Ibadan kan abin da ya shafi alaƙar masana'antu da kuma yadda ake gudanarwa. Daga jihar Ebonyi kuma akwai Igwe Chinenye. Chinenye tana da shekara 37 a duniya kuma tana takara ne a jam'iyyar APM. Daga nan kuma sai jihar Enugu. Wezifiyar Ugochukwu na da shekara 42 a duniya, tana takara ne a jam'iyyar SDP. Karatunta bai yi nisa ba, ta tsaya ne a iya makarantar sakandare. Sai kuma jihar Jigawa, inda akwai Binta Yahaya Umar. Binta Yahaya Umar tana da shekara 42 kuma tana takara ne a jam'iyyar AA. 'Yar kasuwa ce take gudanar da kasuwancinta a ƙarƙashin kamfanin Yahaya Academy, yayin da take da difloma kan harkar gudanarwa a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Jigawa. Daga jihar Kano kuma akwai Furaira Ahmad Yakubu. Furaira Yakubu Ahmad, 'yar shekara 40 da haihuwa, tana takara ne a jam'iyyar Boots. Sai kuma Aisha Mahmud, 'yar shekara 53, tana takara ne a jam'iyyar NPM. A jami'ar Bayero ta yi digirinta da farko, kuma a nan ne ta yi digirinta na biyu, inda daga nan kuma ta fara aiki tare da UBA da ma'aikatar cikin gida da sauransu. Sai kuma jihar Kwara akwai Joyela Moturayo, 'yar shekara 41, tana takara ne a jam'iyyar APM. Sai kuma jihar Lagos akwai Kufoliyufo Milayo, 'yar shekara 31, tana takarar gwamna ne a jam'iyyar APM ita ma. 'Yar kasuwa ce, ta kammala karatunta a kwalejin kimiyya da fasaha na jihar Ogun, inda ta karanta harkokin kasuwanci. Adeyemi Abiola Rosail, 'yar shekara 33, tana takara ne a jam'iyyar APP. 'Yar kasuwa ce kuma ta yi digirinta na farko ne a jami'ar Imo. Daga nan kuma sai jihar Nasarawa. Sakfa Patricia Ɗanlami tana da shekara 59, inda take takara a jam'iyyar ADP.
Ta yi digirinta na farko ne a Jami'ar Jos, inda kuma ta yi digirinta na biyu a Jami'ar Karatu daga Gida ta Noun. Daga nan kuma sai jihar Neja. A jihar Neja akwai Khadija Abdullahi. Khadija Abdullahi 'yar shekara 48 ce a duniya, kuma tana takara ne a jam'iyyar APGA. Lauya ce kuma tana da ƙwarewa wajen yaƙi da cin hanci da kuma cin zarafin mata. Ita ce kuma shugabar ƙungiyar Women Community a nahiyar Afirka, kuma ita ce shugabar mujallar SI da sauransu. Daga nan kuma sai jihar Oyo. Akwai Eba Abdulrabemi, 'yar shekara 37, tana takara ne a jam'iyyar YPP, tana harkokin kasuwanci da kwalliya, ta kuma kammala karatun digirin ta a Leeds da kuma kwalejin kwalliya ta London. Daga nan kuma sai jihar Rivers. A jihar Rivers akwai Itobo Beatrice, tana da shekara 59, ita kaɗai ce mace 'yar takara a jam'iyyar Labour Party. Za ta yi takarar gwamna bayan aiki da ta yi a ƙungiyar 'yan ƙwadago reshen jihar Rivers, kuma ita ce shugaban hukumar lafiya a matakin farko. Daga nan kuma sai jihar Zamfara, inda akwai Hadiza Bala Usman. Hadiza Bala Usman 'yar shekara 35 tana takara ne a jam'iyyar ZLP. Ta yi aiki a matsayin tsohuwar shugabar hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya.